Kamal ne kashi na 49. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cike da mamaki ya ce, kan giwa kenan ka huce ko? Wallahi sai yanzu na samu natsuwa. Kama ina taya kamar nan samun abin son ka, kuma ka yafe mana zargin ka da na yi na kasa fahimta abin da zaka yi da wanda ba za ka yi ba. Murmushi Kamal din ya ce, wallahi babu komai ya wuce, ni ne mai baka haƙuri. Dariya suka saka suka hirar su ta yaushe gama. A can Saudiya kan Umaima ce ta fito tana dafe da zuciyarta, hawa yana kwaranya a saman fuskarta. Ta zauna saman kujera, Yumna ce ta fito riƙe da ledan magani tana cewa, haba Umaima, an ce ki haƙuri, yana zauwa fa zai kirawo ki ki amshi ki sha maganin ki. Baki ji an ce ki bar damuwa ba? Ta faɗi tana ɓallo maganin ta bata, ta ɗora mata kwaf ɗin ruwa bakinta. Ta isha ta fashe da kuka ta ce, wallahi wai kuka min Kamal ba shi da shariya, da ya san halin da nake ciki da ya kira. Kawu Jafar ne ya shigo ya zauna ya ciro wayar shi daga aljihun wandonsa zai da namba Abu, sai ga kira ya shigo. Ganin baƙon namba kawu ba zai ɗaga ba, ya kara a kunnensa tare da sallama. Kamal ya ce, kawuna, dole ku yafe min kai da Yumna, na laifi ban faɗa muku ba London zan zo ba. Kawu Jafar ya katse shi yana murmushi ya ce, no, kar ka damu ɗana, ai na san baka abu a banza, kuma hakan ya min daɗi wallahi. Yanzu da yaushe za ku shigo? Kamal ya ce, kawu, jibi muke shigowa insha Allah, da wurin ma, dan gobe jirgin dare za mu hau, ina so mu kama azumi a can, amma sai mun fara biyowa nan ta gaishe ku kafin mu wuce. Ƙarasa maka ɗin. Kawu, kamar kukan Umaima nake ji fa, ya jikin nata? A bani ita mu gaisa. Kawu ya murmushi yana shafa kan Umaima ɗin ya ce, kai, na ji daɗi, Allah ya kawo ku lafiya. Ga dato ya faɗi na ba Umaima waya cikin shekar kuka ta ce, ya Kamal. Kamal ya ce, na ƙanwata, sanin me ke damun ki? Waya maza share hawayenki, jibi muna tafi insha Allah. Ya karatun ki? Umaima ta yi shiru tana goge hawayenta ta ce, yaya, ba ni da lafiya kwana biyu bana iya karatu. Kai da wa za ku zo? Kamal ya ce, ni da yayarki mana, ko ba kya so ki ganta? Da sauri ta ce, eh wallahi. Kamal ya ce, tab, shi yarinya ba kya son ganin Kamal. Kuma ta fara ta ce, ina so amma don Allah kar ka kawo ta. Kamal dan zubar magana ya ce, okay na ji, bari kukan, kina shan magani ko? Eh, ta ce tana ba wa kawu wayar cikin farin ciki ta amshi magani ta sha. Nan ko kawu suka yi ta hira da shi da Kamal. Kawu yana cewa kar ya biya shirman Umaima, shi dai murmushi kawai yake. Har da Raihana da Yuna suka sha hira kafin ya musu sallama da Anwar shine ba su gaisa ba saboda yana bacci. Wannan kenan. To a can Nijar kamar Alhaji mun kalle ya farka misalin ƙarfe 10, misalin ƙarfe 5 na asubahi. Haka ya farka da shanyewa ɓarin jiki na dama. Yana sai yarsa ta farka cikin iko Allah an samu kanta ba za ta nakasa ɗin ba, sai dai fa tana jin jiki. Yan uwan mun kai da kowa baya baya yake saboda baya taimakon su. Yanzu dai an sa motocinsa biyu a kasuwa domin a siyar a yi masa magani da yarsa da kuma abin da sauran iyalinsa za su ci. Amaryarsa ta kwashe ɗan sauran kadarorin da ke gidan ta gudu, ciki kuwa har da takardun gidansa. Tukur kuwa ya zama kamar zararre, ba shi da aiki sai kiran Jamila. Haka yan uwansa suka rinka tausarsa, shi ma babu wani kuɗi, an sayar da motarsa ɗaya an ciyar da 'yan zaman makoki. Wannan kenan. Umma tana zaune a falo ita da Abu wanda yake shirin fita. Ibrahim ne ya shigo yana waya, sai dariya yake na cewa, ai ga ni na shigo ma, ya faɗi yana zama kusan Abu. Ya miƙa ma Abu wayar ya kalle shi ya ce, kai da waye ne? Ya faɗi yana ƙara kara a kunnensa. Kamar daga can ya dariya ya ce, Abu na mai so na ɗanka ne Kamal. Good morning my Abu na. Umma ta dariya ta ce, waye ka kawo mana kuma? Ibrahim ya ce, Kamaluddin ne, yaro na sai da ya cafke matarsa a hannu ya san inda nake yau. Kana ya kwaɗa min kira. An yi katari ma ina hanya. Abu ya ce, na zo mu je police station ne gun yaran can marasa kamun kai. Shi na ce ga nan kan hanya zuwa gidan ku. Umma ta dariya ta ce, ani ma tun ɗazun ya kira ni mai shahira dan albarka, gobe zai wuce Saudiya da matarsa. Kamal daga can ya ce, yawa mata, I love you so much. Abu, kamun magana mana kai ma. Abu murmushi ya ce, ni wata ba za ka kira ni ba sai dai a bani a makwabta ko? Ka kyauta ango. Kamal dariya ya ce, Abu na, ina rabar raina sama, ko ba za ta zo ba? Abu ya ce, eh, tana gidan gwaggo. Wayar abban ce ta ɗauki ringin, ya ba Ibrahim wayar ya ce, kada ɗanka ku ƙarata. Wayar ya ɗaga ganin Umfa ne ya ce, har ka fito ko? Ko mai Umfa ya ce masa? Abu ya ce, okay, ga nan da Ibrahim na iyamu. Abu ya katse kira yana dariya. Umma dariya take ta ce, ai kam ka cika mata alƙawarinta. Ibrahim ya ce, mu je da Allah, wannan matar ba kya kishin mijinki ko? Dariya Abbi ya ma Umma sallama suka tafi. Umma ta miƙe fuskar ta cike da walwala ta haye sama ta rantsa. Umma suna zaune a falo, Abla ta ce, kawai a tura su gidan maza, 'yan banzan yara su hori da kyawu. Mamu ta ce, Allah dai ya kyauta, ai Abla aikin gama ya riga da ya gama, su je kawai za su ga sakayya a gaba. Umma ya miƙe yana ba mamu kwaf ɗin shayin da ya sha ya ce, to na fita sai na dawo. Amra baccin ne ko? Na leƙa na jikin da babu zazzaɓi. Mamu ta ce, eh, Allah ya tsare, sai ka dawo. Abla baki ta riƙe tana dariya ta ce, Abdullah da lafiya. Mamu kunya ta ce da kicin tana murmushi ta ce, bari na zo na kira autata. Abla ta ce, sai ba zo da komin dabino na tauna. To ta ce ta ida ta shiga cikin kicin. Umma na fitowa Haladu ya ja shi a mota, Saba na mota haka suka jira zuwa police station din. Suna zuwa ba jima'a aka fito da su. Iya ma an yi baki an rame jiki duk taban bugu. Haka Liza.
Gaban Abu da Umma da Umfa suka zube suna rusa kuka suna cewa, don Allah kar ku kai mu kotu. Mun tuba, wallahi ba za mu sake, mun tuba. Ƙasar ma za mu bari mu koma gida. Daman ba ilimi ne da mu ba. Mun sa iyayenmu asara, wallahi mun tuba, mun koma ga Allah, za mu nemi gafarar su Mubina. Iya mata ce, wallahi na tuba, ko da faskare ne, ko da dan faskare ne, gara na je na auren, ya fi mun akan akai ni gidan yari. Ibrahim lalace munafuka, shi dan faskaren uwayensa baki suka masa ne? Abba ya ce, no, ba haka ba, ai haƙuri, na ga nadama ƙarara a fuskar su. Ko ba ma haka ba, su ci gaba mana, duniya ce fa. Ba sun ga yadda Allah ya da sa nashi Tukur ba, su kuma yaran da kuka haɗa musu makircin sun zama ma'aurata masoya kuma na gaskiya, suna can a London, sai abin da suke so za su yi, sai ƙasar da suka ga dama za su je su yi rayuwar auren su, ba za mu hana su ba. Nan Umfa da Abu suka saka hannun suka akan sun janye ƙara, aka sake su. Takalman sa hannu suka fice daga police station ɗin. Ibrahim sai dariya yake. Abu ya kai masa bugun wasa. Ai fa iyamu suna zuwa gida suka shiga haɗa kayan barin garin. Kwance yake a falo saman kujera, bacci ya fara ɗaukar shi, aka fara knocking ɗin ƙofar. A hankali ya buɗe idanunsa da suka fara canza launi, ya miƙe yana ɗaukar wayar shi. Ya ga 12, idanu Kamal ya zaro ya ce, ya salam, na yi bacci sosai sweetie na. Sweetie na ba ta tashi ba tun breakfast. Ya faɗi na farko ƙofa ya buɗe ma Michael ya shigo, ya bashi hannu suka gaisa. Kujera Michael ya zauna, Kamal ya shiga ciki. Kwance take tana bacci ta cikin nutsuwa. Bakin gado ya isko ya rankwafo, ya sanya hannunsa ya ɗauke da caɗak yana kiranta. Sweetie, buɗe idanunki. A hankali na buɗe idanuna na kalle shi, lumshe idanuwana ne, murya ta can ƙasa na ce, Kamal, zan sha ruwa kuma ga ka kai ni gida kaji. Murmushi ya sakar mai ratsa zuciya ce, okay sanyin idaniya ta, bar na shirya ki, Michael na jiran mu, za mu kai ki gida. Ki shirya kayan ki, ai zaki bi ni Saudiya mu yi azumi a can ko da an gama sai na da ke ki karatun ki. Sweetie. Kallon sa ne na turo baki na ce, to Kamal, har wata har wata, amma ba za ka sake min komai ko? Na faɗi cikin sangarta da sanyin kuka. Ina ɓoye kaina a ƙirjinsa. Lallaɓa ne ta ya ce ba zai min komai ba har mu dawo, ko hannuna ba zai taɓa ba. Haka ya shirya ni cikin wata doguwar riga maro mai shegen kyawu ba tare da ya taɓa min komai na jikina ba. Ya sa min takalmi ma sabo. Ya saka min ƙaton hijabi, ya kama hannuna muka fito falo. Gaisa muka yi da Michael. Na yi zaune da ni, ya bani kek na ci, na sha yogurt, ya kunna wayata ya bani, muka fito ya rufe ƙofar. Ina sit ɗin baya suna gaba muka nufi gida. Michael na tsayawa na buɗe motar na fito, Kamal ya fito, na shagwaɓe fuska na ce, ka tafi dokar Ummi ta gane tare muke. Murmushi ya ce, okay sweetie, shiga ciki sai na tafi, sai na ciki sai na tafi ɗin ko. Ban bari ya ƙarasa ba na fara tafiya wacce ba daidai bace ba. Ban waiwai ba na ji ya ce, I love you sweetie Mubi. Ka faɗa na makale na ƙi waiwayawa har na buɗe gate na shige. Kamal mota ya shiga suka tafi suna hirar su. Da sallama na shigo falon da Ummi muka haɗe da na ƙaraso na faɗa jikinta ina dariya na ce, Ummi, barka da rana, ina Papa? Ummi ta dariya ta ce, ai ya fita, ya amarcin? Kunya ta lulluɓe na miƙe ina gunguni na ce, yo Ummi, ni ina na sani, yanzu fa mijin Anti Kausar ya kawo ni. Ta ce ma a gaishe ki. Na faɗi ina saurin shigewa bedroom. Dariya ta miƙe ta nufi kicin. Ƙarfe 5 ne ma Papa Salim ya amso takardun Mubina na makaranta. A gunta ya amshi namba Kamal ya kirawo shi. Ƙarfe 6 Kamal ya zo ya amshi takardun. Mubina kamar da ɗaya duniya ba ta taɓa sanin sa ba. A falon sabga suke ita da Kausar da su Azima, haka ya ƙaraci hirar shi da Papa da Ummi. Sai da aka kira magariba ya masa sallama ya tafi. Mubina ko rakiya. Dare ko Mubina ta kira su Umfa da Mamu, su Amra da Kabir wanda durowarsa kenan garin. Suka sha hira. Kamal da ya kira ta ya ce ta shirya fa gobe za su tafi. Bata Musa ba, ta shirya komai na ta tsaf, a haka ta bacci suna waya. Saukar numfashin ta yasa ya kashe kiran daga can. To washe gari misalin ƙarfe 9 dare Kamal ya zo ɗaukar Mubina, da ƙyar ta rabu da su. Ummi da Kausar sai zuga kuka take. Ummu ma har da ƙwalla dan ta ce ma Kamal ta bashi amanar Mubina, ya ce ya amsa. Majid ma ya saki ran shi da Papa Salim suka raka Sara airport. A can Kamal ya kira Abu ya musu sallama ya ba Mubina. Ta amsa sai fushi take. Ya kira Umfa ya ba Mubina, duk ta yi waya da 'yan gidan nasu. Kamal yana ma Michael alheri sosai wanda ba zai manta da shi ba. Michael har da kukansa na rabuwa da Kamal. Suna gurin ce sai jirgin ya tashi za su tafi. Alam da Azima sun sha kuka ya faɗi sai da Majid ya zare musu idanu tukuna. Ƙarfe 12 dare jirgin su Mubina ya fara shirin tashi sosai. Kamal ya yi murna ba a ga wata ba yau kenan, sai gobe suna Saudiya sun huta za su ɗauki azumi. Kamal ya kira kawun sa jirgin su zai taso yanzu sosai murna aka shiga gyara kayan tarbar baki na gobe da safe. Umaima kamar janyo jirgin take ji ta da murna sai ƙyale-ƙyale take. Mubina jin jirgin ya fara alamun cira ta fara kankame jikinta. Kamal ya sake mai ta ƙirjin shi ya lulluɓe ta da tawul ɗin jirgin yana shafa bayan ta yake. Sweetie na, bacci ko? Kai ta daga masa ta kirawo sa. Kamal kanshi ya sawo cikin tawul ɗin ya haɗe face ɗin sa. Baby sweetie, menene? Ga Kamal ɗinki kusa da ke, kin ji ko? Ya faɗi yana shafa bayan ta zuwa fuskar yana hura mata iskar bakin sa. Lamo ta cikin ƙirjin shi har jirgin sa ya ɗaga ya fara tafiya har ya keta zo ya shige gajimare.
Mubina sai bacci. To Allah ya sauke ku lafiya. Da misalin ƙarfe 6 daidai jirgin saka Kamal da ƙasa mai tsarki. Mubina tun ɗan baccin farin da ta yi bai fi na wani awa ba ta farka, ba ta sake bacci. Kan da saman kafaɗar Kamal tana riƙe da hannunsa ɗaya da ta zuba ma jinsin mutane iri-iri da ke ta ficewa a cikin jirgin idanu, kasancewa a tsakiyar kujeru suke. Sai da mutane suka rage sosai Kamal ya miƙa da ita ya saka mata niƙab, kama hannunta suka bi jerin yan baya. Su kawo Jafar da Anwar da Umaima tun ƙarfe 4 suke a airport ɗin zaune suna jiran su. A nitse yana sakale da hannun da cikin nashi suke taka matattakalar jirgin. A suka sako, Mubina ta ƙara riƙe hannun Kamal ta ce, "Wow brother Kamal, wallahi tun a airport Saudiya ta haɗu sosai. Za ka kai ni Ka'aba, ɗakin Allah, ka kai ni Madina garin manzo na yi ziyara ko yayana?" Ta faɗi a shagwaɓe. Kamal a hankali ce, "Ke waye yayan naki? Kin ji kunya dai, kin ji sweetie da wani wayo," ya faɗi yana murmushi. Hannun ta fuske tana turo baki ta cikin niƙab ɗin. Bayan sun gama duk abin da ya kamata suka je gun kayan su. Trolley biyu ne nashi da nata wanda suke shaƙe da kaya. Cikin abin tura kaya ya saka kayan yana tura Mubina gefensa. Suka nufi gun da ake tarbar baƙi. Daga nesa Umaima ta hango Kamar cikin haɗaɗɗiyar shigarsa irin ta Saudiya, sai wata 'yar matashiyar Balarabiya siririya tana biye da shi, ita ma ba a ganin komi nata sai ido da tafin hannunta. Kawu Jafar da Anwar cikin farin ciki suka rufe shi. Umaima murna ta koma shi ganin Kamal ɗinta da Balarabiya. Ta gane matarsa ce ko kuwa ta ce daban. Sai ta ga yadda Kamal ɗin suka rungume juna, shi da Anwar ya sake shi ya rungume kawunsa yana dariya. Kawun ya sake shi yana ba Mubina magana da harshen Larabci. "Diyata, ina miki barka da zuwa ƙasa mai tsarki cikin garin manzon mu sallallahu alaihi wasallam." Mubina ta sunkuya ta gaishe da kawu. Dattijon ya mata kwarjini, jinsa ta kamar Umfa da Abu ne. Dagote yana murmushi ce, "Ba sai kin duka ba." Anwar ya ce, "Mubina ko? To san da zuwa, ya London?" Cikin kunya ta ce, "Lafiya lau." Haka dai Umaima ta gani ta gane ya nuna mata cewar Mubina ce amaryar Kamal. Cikin jin haushinsa ta tawo da sassarfa ta karasa da gudunta ta faɗa ƙirjinsa ta saki kuka. Ta rungume shi ƙanƙam tana cewa, "Yayana, san da zuwa, I miss you." Kamal ya ce, "Oh Umaima, to tarbar yayan ne kuma da kuka haka?" Ya faɗi na bubbuga bayanta. Yana ƙoƙarin janye ta gaban shi na mahaukacin bugawa tare da addu'a Allah ya rufa masa asiri kar Mubina ta musu tsiya. Ita ko Mubina wacce ta yi mutuwar tsaye ta zuba musu shanyayyen idanunta wanda a take suka rikide suka yi ja. Jikinta wani tsuma yake. Kamal janye Umaima yayi daga jikinta yana sakinta. Kawu ya ce, "To mu je ku yi sallah ko ku cika tambun ku sai ku kwanta ku huta." Umaima tana ƙoƙarin kama hannun Kamal, ya saurin kama hannun Mubina yana cewa, "Ƙanwata, baki gaishe da yayarki ba, mata na ce fa." Umaima ta basar kamar bata ji ba. Kawu ne ya ce, "Ke Umaima, kin ci gidanku, baki ji me Kamal ya ce ba ne?" Baki ta turo ta daure ta ce, "Anti, sannu da zuwa," cikin harshen Larabci ta faɗi. Mubina ta tattaro nutsuwarta ta amsa da, "Yauwa ƙanwata." Haka suka nufi gun motar. Anwar ne ya zuba trolley ɗin su a boot na motar ya rufe. Kawu da Anwar na gaba, Kamal suna baya, Mubina zaune tsakiya gefen da Umaima ba za ta raɓi Kamal ba. Suna fara tafiya Kamal ya ga Mubina ba ta ko kalle shi ba, sai Umaima ce ke masa surutu. Kamal ya janyo ta ya rungume ta yana mata raɗa. Narkewa ta a jikinsa ta ɗora hannunta akan fuskar shi tana shafa kwantaccen sajen fuskar shi, ta ƙura masa idanu wanda suka yi ja. Kamal ya mata magana a hankali ce, "Sweetie, menene, bacci ko?" Kai ta girgiza masa tana murmushi mai kashe zuciyar masoyi. Ta yi magana yanda Umaima ce kaɗai za ta ji, ta ce, "Mijina." Kamal ya amsa da, "Na'am sweetie na." Wai ga ta ga su kawo za su iya ganin su, sai ta saurin jaye jikinta tana dariya ta ce, "Bari zan faɗa maka." Umaima kuwa mutuwar zaune ta ta cika tefin. Haka suka iso gida. Bayan sun shiga, Anwar ya kwaso kayansa suka nufi falo. Yumna ta tarbe su cikin walwala ta rungume Mubina wacce ta gaishe da cikin girmamawa. Umaima aka cire a baya aka sai kai komo take yi wa ita mai duwawu. Anwar ya kai masu kayan su can part ɗin da aka ware masu wanda ya sha gyara. Umaima ta kashe kanta da gyara shi. Suna zuwa Kamal ya murza a ƙofar ki yana kallon Mubina ta cire kayan jikinta ta saka wata katuwar wata guntuwar riga iya gwiwa ta kwanta nan saman kafet. Kamal ya je ya haɗa ruwan gumi ya zo ya ɗauke ta caɗak. Kuka ta saka mishi tana kuka tana cewa, "Ajiye ni, kar ka sake taɓa ni, wallahi kamar yadda ni gidan ba zan zauna ba." Cikin ruwan ya nasa ta ya cire rigar ta ya ce, "Na tuba, ya haƙuri, ba zan ƙara ba. Idan laifi ne a jikinki zan biya. Jikinki zan iya bari ki min nisan awa ɗaya, ba zan iya bari ki min nisan awa ɗaya ballantana kuma na rabu da ke." Haka ya samu ya mata wanka ya gasa ta sosai tana kuka wiwi da shishshika. Haka ya sa ta yi Allah ta wani ya naɗo ta a towel ya rungumo a barsa ya fito da ita a jikinsa. Jikinta ya goge mata ya murje ta da body lotion sai kuka take. Ya buɗe toilet ɗinta ya ciro a baya ya zura mata ya shimfiɗa mata sallah ya ce, "Oya, yi sallah ki bar kuka. Kin san dai ke ɗaya nake so ko? Wallahi bana son wata bayan ki, kuma babu shegiyar da za ta shigo rayuwar mu. San ba na iya haɗa ki da kowa ba sweetie." Ya faɗi yana rungume ta a ƙirjinsa yana manna mata kiss a goshi. Ajiyar zuciya kawai take saukewa ta yi lamu a ƙirjinsa ta lamshe idanunta. Ita kaɗai ta san me take ji. Kamar ya ɗago kanta a hankali kamar mai koyon magana ya ce, "Sweetie na." Shanyi idanunta ta buɗe ya ce, "Oya, yi sallah mai breakfast ba kwanta. Kina jin bacci ko?" Baki ta zumburo gaba a shagwaɓe ta koma ƙirjinsa ta kirawo shi, "Kamal." Murmushi ya jaye ta ya gyara mata tsayuwarta.
Ta kalla ƙibla ya ce, "Ai sallah kar alwala ki ta karye ko?" Kina faɗa haka ya nufi toilet. Murmushi ta sake ta bi shi da kallo sai da ya shige ta tayar da sallar asubahi. Kamal kan bayan ya wanka ya sallah, Anwar ya zo kiran su, hannu Mubina ya kama suka fice. Girke-girke masu rai da lafiya aka shirya masa. Nan ƙasa dukkanin suka baje. Umaima ce ta yi sabin ɗin Kamal da Mubina. Mubina Adula take ci darajar kawa, haka suka shiga kwasan girki. Umaima tana kusan Kamal sai zuba take masa kamar ta shige cikin jikinsa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.